Saurare, barka da zuwa tashar Ƙasar Hausa 24. Don wannan shine zuwanka na farko, sai ka daure ka danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro na iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook Ƙasar Hausa, ko kuma Instagram Ƙasar Hausa, ko kuma Twitter @ƙasarHausa. Ko kuma mai sauraro yana iya tafiya kai tsaye zuwa website ɗinmu na ƙasarhausa.com domin samun cikakken labaranmu a koda yaushe. A jiya 18 ga watan Agusta ne a jihar Kano aka cafke wani mai safaran makamai ma 'yan ta'adda a jihar ta Kano. Shirin shigo da makamai garuruwa da kuma yankunan arewacin Najeriya ba sabon abu ba ne. Duba zuwa yanayin makaman da masu garkuwa da mutanen 'yan bindiga ke riƙewa, abin ya sha bamban. Wato Fulani a daji ko ba ƙauye ba shi da dama ko sanin ta yadda zai sami waɗannan muggan makamai. Dole mutane su yarda cewa akwai waɗanda suke tafiya domin nemo wannan makaman a sassan duniya. Kamar yadda muka sani cewa a jihar Kano akwai sauƙin hare-hare na 'yan bindiga da ma na 'yan garkuwa da mutane. Amma hakan ba zai hana a kama mai laifi a cikin jihar ba, domin ta kasance hanya ce ta wucewa daga sassan jihohin Arewa. A jihar Kano an yi nasarar cafke wani mai safaran makamai, wato an kama shi ɗauke da bindigogi kamar yadda gidan rediyon Premier ya sanar. Shugaban ƙungiyar 'yan sintiri da ke nan jihar Kano sun ba da sanarwar cewa sun yi nasarar cafke wani ɓata gari da shirin aiko da makamai zuwa nan jihar ranar Larabar da ta gabata. Kamar yadda ɗaya daga cikin shugabannin 'yan sintirin Yahaya ya ce, mutumin ya je tashar mota ne da misalin ƙarfe 2 na rana inda yake neman motar da za ta je Kano don bayar da saƙon. Sai ya samu direban da yake lodi zuwa Kano ya miƙa masa saƙon da aka sanya a cikin kwali da kuma lambar wayar mutumin da zai karɓa a nan Kano. Da ganin saƙon sai direban ya fahimci cewa lallai akwai lauje cikin naɗi, don haka sai ya ansa bai ce komai ba. Kamar yadda jaridar Daily Trust an ce mutumin ₦10,000 kuɗin ɗaukan kayan, kuma nan take ya cire ya bayar. Daga nan ne sai direban motar ya nemi ya ji ko menene a cikin kwalin, saboda ya san kayan ba na hankali ba ne, sai ya nemi ya ruga amma bai nasara ba, haka aka kama shi. Shugaban 'yan sintirin Madaki ya ce ko da aka buɗe kwalin an ga bindiga samfurin AK-47 biyar, sai ƙananan bindigogi guda uku. Ba a yi wata wata ba aka wuce da shi ofishin 'yan sanda domin gudanar da bincike. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya ƙara tona asirin ɓata gari da miyagu a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Duka-duka kuma da haka muka kawo ƙarshen rahoton namu na yanzu, sai an jima za ku ji mu ɗauke da wani rahoton na daban. Ni da na gabatar, Adamu Sa'idu, nake ce da ku mu kasance cikin ƙoshin lafiya.